Zaɓen ƙungiyar masu shirya fina-finai ta AFMAN ya daɗa haifar da ɓaraka a Kannywood. Ko kun tuna waƙar Lagireto ƙanin Janareto? Mawaƙiyar da ta rera waƙar ta rasu. Ko kun san yadda aka yi Fati Washa ta shiga shirin Labarina?
Wata sabuwa.
Fitacciyar mawaƙiyar nan ta ƙasar Nijar, Hajiya Hamsu Garba da aka fi sani da Madam Maiga a Nijar, ta rasu. Mawaƙiyar ta rasu ne tana da shekaru 64 a birnin Niamey na jamhuriyar Nijar. Rahotanni sun bayyana cewa ta sha fama da jinya kafin rasuwarta. Sannan ta rasu ne mako 2 bayan rasuwar mijinta, kuma kimanin wata ɗaya da rasuwar babbar 'yarta. An haife ta a garin Maraɗi, sannan ta yi karatunta na farko-farko a makarantun Faransanci, daga bisani ta koma makarantun da ake haɗa Faransanci da Larabci. Bayan waƙa, tana gudanar da shirye-shirye a gidan rediyo, sannan ta kafa ƙungiyar mawaƙa ta Annashuwa a shekarar 1991. Duk da cewa ta daɗe tana waƙa, sai a shekarar 2008 ce ta saki kundin waƙoƙinta na farko mai suna Gargaɗi, sannan ta saki na biyu a shekarar 2009. Ta fi yin waƙoƙinta ne a kan harkokin zamantakewa da soyayya da addini da siyasa, da ta kasance mai goyon bayan jam'iyyar Nigerian Democratic Movement for an African Federation da jagoran jam'iyyar Amadu, wanda tsohon minista ne kuma tsohon firaministan ƙasar da ya koma adawa da gwamnatin ƙasar a wancan lokaci. Hakan ya sa aka kama ta, inda aka tsare ta a kurkuku a shekarar 2016 bayan gwamnati ta zarge ta da tunzura mutane su yi bore ta hanyar waƙoƙinta da rubuce-rubuce. A cikin rubuce-rubucen nata tana kwatanta Amadu da Mandelan Nijar. A waƙar da ta yi ta Gargaɗi, ta yi kira ga 'yan ƙasar Nijar su haɗu su so junansu wajen gina ƙasar tasu, inda a ciki take cewa: "Ga gargaɗi a gare ku, ku so ƙasa, mu so junanmu, mu gina Nijar tare." A Najeriya dai mawaƙiyar ta yi fice ne da waƙar Lagireto da ta yi tare da ƙungiyarta ta mawaƙa ta Annashuwa, wadda a Najeriya aka gurɓata waƙar da cewa: "To bismillahi zan fara waƙar Lagireto, ni ce madara, ni ce nono, ni ce fitilar haska ɗaki iye." Waƙar ta tayar da ƙura a Najeriya, inda iyaye suka riƙa hana 'ya'yansu sauraron waƙar, bisa zargin mawaƙiyar da yin amfani da kalmomin batsa a ciki, musamman ma jirkita waƙar da aka yi da cewa: "Zan bi gargada gargada, zan bi dalin iye, zan bi dalin gado da katifa, zan bi dalin mu hau ɗan acaɓa."
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma, fitacciyar jaruma a masana'antar Kannywood Fatima Abdullahi da aka fi sani da Fati Washa ta ce dama asali tana cikin shirin Labarina mai dogon zango, sai dai Allah bai sa an fara da ita ba har sai da aka shigo wannan lokaci. Jarumar ta bayyana hakan ne a tattaunawarta da Hadiza Gabon a shirin Gabon's Talk Show, inda a ciki ta ce asali ya kamata a ce tana cikin shirin, amma wasu matsaloli suka sa ba a fara da ita ba. Sai dai ta ce duk da cewa yanzu ta dawo shirin bayan daina fitowar Nafisa Abdullahi, hakan bai kawo musu matsala ba a tsakaninsu. Idan ba a manta ba, Nafisa Abdullahi ce ke jan fim ɗin mai dogon zango, inda daga baya aka samu matsala da ta jawo ta daina fitowa a shirin. Hakan ya sa suka sauya ta da Fati Washa, inda aka nuna an mata tiyatar fuska. A wani labarin na daban, masu shirya shirin sun ce makon gobe ne za su dawo domin ci gaba da haska shi. A cewar sanarwar, insha Allah ranar 16 ga watan Disamba da muke ciki, za mu ci gaba da kawo muku zango na shida a wuraren da muka saba haskawa. Muna godiya sosai a gare ku masoya. Allah ya bar zumunci, Allah kuma ya ba mu ikon fita kunyar masu kallo.
Wata sabuwa.
A wani labarin kuma, zaɓen shugaban ƙungiyar masu shirya fina-finai ta Arewa AFMAN reshen jihar Kano ya bar baya da kura, inda wasu daga cikin amintattun ƙungiyar suka yi watsi da zaɓen a matsayin na dodorudo. An yi zaɓen ne bayan ƙungiyar ta kwashe sama da shekara guda a hannun shugabannin riƙon ƙwarya, bayan ta rushe shugabanninta na ƙasa da na jihohi baki ɗaya, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Sani Sule, bisa zargin almundahana, lamarin da ya jefa ƙungiyar cikin ruɗani da cece-kuce. Hakan ta sa aka kafa kwamitin riƙo ƙarƙashin Baba Ƙarami da kuma kwamitin sake gudanar da wani zaɓen ƙarƙashin Musbahu Ahmad. A ranar Asabar 3 ga watan Disamba, reshen ƙungiyar na jihar Kano ta Ta yi iƙirarin yin zaɓen sabbin shugabanni tare da ba su takardar shaidar naɗi a sabbin muƙaman da ta gudanar a cibiyar matasa da ke unguwar Gyaɗi-Gyaɗi a garin Kano. Ana murnar an kawo ƙarshen gutsiri-tsomar ƙungiyar ne, ashe tsugune ba ta ƙare ba. Ɗaya daga cikin 'yan kwamitin amintattun ƙungiyar kuma muƙaddashin mataimakiyar shugaba ta ƙasa, Rashida Adamu, wacce aka fi sani da Rashida Mai Sa'a, ta ce ba su amince da zaɓen ba da kuma waɗanda aka ce su ne sabbin shugabannin ƙungiyar. A cikin wasu maganganu masu zafi da ta yi a dandalin 'yan Kannywood Vanguard da ke WhatsApp, Rashida Mai Sa'a ta yi inkarin sahihancin zaɓen tare da barazanar cewa kwamitin amintattun ƙungiyar za ta ɗauki matakin shari'a na ganin an dawo da ƙungiyar kan tsarin da ya dace, musamman a reshenta na jihar Kano. Ta yi hakan ne tana mai zargin shiryayya ce ta baƙi ƙabilu da suka zo suka cika musu masana'antar, suke kuma tayar musu da husuma, ganin cewa siyasa ta zo, za su yi amfani da ƙungiyar domin cimma wata manufa ta ƙashin kai. Musbahu Ahmad na daga cikin amintattun ƙungiyar ta ƙasa, kuma wanda aka ɗora wa alhakin gudanar da zaɓen shugabannin. Shirin Wata Sabuwa ya tuntuɓe shi, ga kuma abin da yake cewa game da zaɓen na Kano da ya jagoranta.
Ita tana da ra'ayinta ne watakila na wani da suke wasu maganganu, ko kuma tsige su da aka yi tun farko, su suka yarda cewa an tsige su da kansu. Da su muka zauna aka yi mitin, suka yarda cewa sun yi zaɓuɓɓukan su akan kuskure, kuma ba akan ba tsarin constitution ba. Don haka sauran jihohi suka yi bore, suka ce ba su yarda da su ba, su ma kuma suka yarda cewa eh, ba su yi daidai ba. Don haka sun rushe jihohi, jihohi kuma tunda babu su, sun yi abu ba constitution ba, to ai su ma zaɓen da jihohin suka yi nasu, domin jihohi su suke yin zaɓen national. To tunda su jihohin da suka zaɓe ku rusassu ne, ba ka'ida ba, to kuma ku rushe kenan, haka ne? To da suka rushe duk gaba ɗaya, sai aka zauna aka ce to gabaki ɗaya ƙungiyar ta zama ba kowa, ba wani shugabanci sai trustee. Trustee sai suka kafa mu, mu ne caretakers committee da za mu riƙe ƙungiyar, mu shirya zaɓe a wata 6, sannan mu a yi zaɓen jihohi, sannan a yi na national. In aka ba mu wannan aiki, to tun daga lokacin kamar ita Rashidar ba mu taɓa kiran, tana cikin kwamiti mutum biyar da aka saka, ita ce mace a cikin mu, amma ba mu taɓa kiranta mitin ta zo ba. Duk abin da aka kira ta ba ta zuwa. To sai muka gane da ita da wasu daga cikin shugaban da aka sauke na daɗin, kamar sun haɗa kai suna so su sabotaging ɗin wannan tsarin namu da wannan kwamitin namu, ba su yadda a aikin yadda ya kamata ba. To wannan abin sai muka ga mu ko ƙungiyar na dukkan mu trustee ne a ciki, tamu ce mu ka kafa ta, bayan da za a kuma ra'ayin wani shi kaɗai ko wasu su rushe mana ƙungiya. Sai muka ce mu ci gaba da ayyukanmu, wanda duk muka kirawo suka ki zuwa, sai mu zauna mu yi aiwatar da abin da ya kamata. Mun dai kira ka baka zo ba, tunda mun kira ka baka zo baka da hujjar da zaka ce ana yin abu ba kai. To wannan shine abin da ya faru a cikin kwamiti din. Sai zama na mutum biyu zuwa uku mu muke aiwatar da abubuwan, zu sauran ba sa zuwa, kuma dama zama ne na mutum biyar. To kaga babu wanda abu da zamu iya mata. In ta zo ce ita yanzu tana korafin bata rusu ba ne, ko kuwa ita ban san me akan me take claiming ba. Jihohi dai ba hurumin ta ba ne, ita ba shugaba ce ta wata jiha ba, ba a Kano take shugabanci ba, ita national ne ta tsaya takara aka zaɓe ta wancan lokacin. Kuma da kanta tana cikin wanda suka fara sakin press release da aka yi na cewa sun rushe kowa, babu kowa. Ita kanta ga magana ta nan a bangar, ga takardar da aka yi press release da komai, ta yadda cewa babu kowa, sun rushe. To yanzu ta ce ba ta yadda ba, da wa take kenan?
Ko me zai ce dangane da ikirarin Rashida Mai Sa'a dangane da sahihancin zaɓen?
Ƙuri'a aka yi da bidiyo da komai, ƙuri'a mutane suka yi da ballot paper. Sai dai kawai an yi sa'a, duk yawancin mutanen da suka tsaya takarkarin, kamar kai yanzu ka tsaya, sai zama na kai kaɗai ne ciyaman ka sai fom, to ba a samu wani na biyun ka ba. Amma duk da haka da muka zo wajen zaɓe muka yi zaɓe, sai muka ce duk da matsayin kai kaɗai ka sai fom, sai ka samu 50% na ƙuri'ar sannan za ka zama abu. Haka aka yi a wajen, kuma da mutane da shaidu da SS da DSS a wajen, da duk dattawa daga cikin masana'antar. Sha'ibu Yawala na wajen, Gwanja na wajen, ya je a ƙarshe. Sannan da yawan mutane sun san ga bidiyon nan, ga duk abin da aka yi da rekod da komai. To ta ina zai zama kuma consensus?
Wasu da yawa na ganin adawa da sahihancin zaɓen da furucin Rashida Adamu na baki a Kannywood ba zai rasa nasaba da saɓanin da ke tsakaninta da Mansura Isa ba, wacce suka daɗe ba sa shiri da juna. Akan haka ne kuma muka tambayi Salisu Muhammad Ofisa, sakataren amintattun ƙungiyar ta AFMAN, kan irin wannan gutsuri-tsoma, takun saƙa da kuma abin da zai haifar wa ƙungiyar da masana'antar baki ɗaya. Ya ce matsalar ta fi ƙarfin haka.
AFMAN Wato ni abin da zan kwatanta shi AFMAN, I'm a trustee a AFMAN. Kuma abin da AFMAN ta yi lacking right from the beginning shine leadership. Leadership. An kafa AFMAN da kyakkyawan manufa. Kuma AFMAN ta yi rawar gani, ta samar wa industry abubuwa da yawa. To sai aka yi sakaci, sai leadership ɗinta sai ya ɗauki tsawon lokaci tun da aka gina ta.
AFMAN dai na ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyin Kannywood da ke da ƙarfin faɗa a ji a cikin masana'antar.
Da kai mun dace, idan ka taso dole na miƙe na janye linzamin ka.
Tuntuɓe a harshe bakina da san ki ba na yi.
Garin masoyi dole na bi ka, kai ne linzamina.
Idan mu kare haƙƙin junanmu za mu ga alkhairi. Mu zama rikon adabin zamani don mu ciko buri. Da ni da ke yau kan mun dace sai mu yi annuri.
Kai ne alfarina, kai ne linzamina.
Da ni da ke soyayya mu kama, kar mu yi zargi ƙauna.
Ka daina inkarin so, da ni da kai mun dace. Oh, cikin maza duka yau na duba, kai ne na nuni. Kaya ado duka yau ka kera samarin zamani. Duk shuran da na yo a garin nan, kai ne ka zamtsani.
In ki daina wasa kan so.